Misali, ka zo ka ambaci wani malami da yana da kurakurai amma yana da gudunmuwa da ya bayar, sai ka ga wani abu mai kyau ka ambace shi ko karanta littafin, sai su ce ka zama dan bid'a. Bari in ba ku misali, babban malami fitacce a duniyar ilimi a yau, Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Duk wani ma ɗalibin ilimi da yake karatu yanzu a duniya ya san wannan malami. Yana nan da ran shi amma ya tsufa, tsufa sosai. Kun ga ya ba musulunci gudunmawa, kuma duk yadda mutum ya kai da hassada da kushe da ƙin shi, sai ce ba malami ba ne. Malami ne, amma yana da kurakurai, yana da kurakurai waɗanda da yawa daga cikin malamai, sa'annin shi malamai, sun faɗakar akan waɗannan kurakurai. Shikenan su masu irin wancan ra'ayi, da ka ambace shi ko ka yabi wani rubutu ko na aiki da ya, to ka zama ɗan bid'a, kai ma a jefar da kai, ba za a yi da kai ba. Wannan kuskure ne. In za a ɗora kowa akan wannan ma'aunin, ba wanda zai sha kowa. Kamar da Imamu Zahabi ya faɗa da ya zo tarjama Qatada ibn Di'ama as-Sadusi. Qatada babban malamin tafsiri, in ban manta ba, da ya zo kan tarjama shi, in ban manta ba, tarjama Qatada mujalladi na 5 cikin Siyar, ya ce wa kana yara al-qadar, yana da nau'i na aqida qadariyanci. Yace wallahu yaghfiru lahu, Allah zai gafarta masa. Yace duk mutumin da yake da girma da kima da yayi laifi da za mu taso mu ce dan bid'a ne, mu yadda shi mu jefar da shi, ya ce da ba wanda zai kuɓuta. To akwai irin wannan, sai mun yi takazantsan da shi. Ana auna mutum me yafi yawa. Idan mutum al'amarinsa sunna ce, aqidar shi ingantacciya, karantarwarsa sunna ce, amma yana da kurakurai irin wanda yake ba da dan adam, to kada ka rushe shi gaba ɗaya. Balma ko irin wannan, in an zo karatu ko an zo rubutu, ka biyo ta kan kuskuren sai ka faɗakar, wannan abin da wane ya faɗa a nan akwai kuskure kaza da kaza, ya kauce. Amma kada ka zo ka ɗau takarda ka ce bari in tara kuskuren wane, kamar yadda wasu ke yi. To akwai irin wannan, dole sai mun lura da shi. Shi sa sai ka gane cewa akwai bambanci tsakanin abu kaza bid'a ne da kuma wani dan bid'a. Bid'a, abu kaza bid'a ne, hukunci ne akan abin. Amma wani dan bid'a, wannan kuma hukunci ne akan mutum, kuma ba koyaushe suke haɗuwa ba. Mutum zai iya aikata bid'a amma ba zai zama dan bid'a ba. Dan me? Dan shi bai san bid'a ba ce, bai san bid'a ba ce. Da haka yayi ne akan sunna, akan wannan abu sunna ne, amma abin ba sunna ba ne, bid'a ne. To ba zai sa kurin da ya ce ai dan bid'a ne ya zama dan bid'a, a'a, sai ka ce kaza bid'a ne.